Yanzu haka dai an sako ɗan Burtaniya nan Ray Whelan bayan da kwatsam aka cafke shi a otal ɗin Copacabana da ke birnin Rio de Janeiro na ƙasar Brazil. Birnin da ya fice inda a nan ne ake sauke manyan baƙin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA a tsawon lokacin da za a kwashe ana gasar cin kofin duniya. Shi dai Whelan na ɗaya daga cikin manyan jami'ai da ke aiki da abokan hulɗar hukumar ta FIFA. Kuma an yi masa tambayoyi ne game da zargin da ake na hannunsa akan badakalar nan ta sayar da tikitin kallon wasanni a gasar. Ana dai zargin cewa wasu gungun mutane ne da ke cuwacuwan tikitin kallon gasar suka yi ta cin karensu ba babbaka tun daga wasu gasar cin kofin duniya huɗu da aka buga a baya, inda suke cuwacuwan kusan tikiti 1,000 a kowane wasa. Masu shigar da kara dai sun ce waɗanda ake zargi sun samu kimanin dala miliyan 90 a wannan gasar kaɗai. Rundunar 'yan sandan Brazil ta dage cewa akwai wani na kusa da hukumar ta FIFA da ke da hannu a badakalar saboda yawan tikiti na manyan baƙi da ake cuwacuwansu.